على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan uwa masu albarka, daga cikin ni'imomi da bayi da Ubangiji subhanahu wata'ala yake yi wa bayinsa, ni'imomin da ba za su lissafo ba, za su irgu ba, akwai ni'imar ‘ya'ya. Waɗannan ‘ya'ya idan suka zamo nagari, kyakkyawan aiki ne ga iyaye har bayan mutuwarsu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ɗan adam ya mutu, dukkan aikinsa ya yanke sai dai guda uku: sadaka mai gudana, ilimi da yake amfana da shi, ko ɗa nagari da yake masa addu'a. Idza mata al-insanu inqata anhu amaluhu illa min salas. Idan mutum ya mutu, aikinsa ya yanke sai dai ayyuka guda uku: illa min sadaqatin jariya, sai dai sadaka mai gudana, aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi da zai amfana da shi, aw waladun salihun yad'u lahu, ko ɗa nagari da zai masa amfani. Idan ɗa ya zamo nagari, alfahari ne ga mahaifinsa a duniya da lahira. Zai taimaka wa babansa gurin yi masa biyayya, gurin amfana masa, gurin taimaka masa, gurin tallafa masa, sannan kuma ya ci gaba da yi masa addu'a bayan mutuwarsa. Don haka a nan ne ‘ya'ya suke zamantowa alkhairi ga iyaye duniya da lahira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari, ya ce kwalliya ne, ƙawa ne, jin daɗi ne na rayuwar duniya. Almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce almalu, dukiya, wal banuna, da ‘ya'ya, zinatul hayatid duniya, su ne kwalliya ta rayuwar duniya. Kwalliya a duniya idan sun zamo nagari, baƙin ciki a duniya in sun zamo lalatattu. Kwalliya a duniya in sun zamo nagari, kwalliya a lahira da kuma samun lada dawwamamme ko bayan mutuwa. Yan uwa, duk da wannan falala da wannan alkhairi da ni'ima ta 'ya'ya, to mu sani cewa amana ce, wadda amanan nan wajibi ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta mana sauke ta. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa: inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lallai Ubangiji subhanahu wata'ala ya muku umarni da ku mai da amana ga masu ita. Bal al'amarin ma ya wuce haka. Cin amana a lamarin yaya babban lamari ne, kuma cin amana a wannan layi babban cin amana ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani, la takhunu Allaha war rasula, kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar manzansa, wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, kuma ku ci amanar da Allah ya baku alhali kuna sani. Na haka ‘ya'ya, bayan kasancewar su falala, kasancewar su ni'ima, amana ce da ya zamo wajibi ga kowanne ɗan adam da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi ya sauke wannan wajibi da Allah ya ɗora masa, ya tabbatar ya yi abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora masa. Amana ce babba, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da a kiyaye su, da a katange su daga shiga wuta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: ya ku masu imani, ku kiyaye kanku da kawunanku daga wuta. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, qu anfusakum, ku kiyaye kawunanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, wata wuta. Wannan wutar waquduha an-nasu wal hijara, makamashinta shine mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidad, masu gadin wannan wuta su ne mala'iku masu tsanani, masu ƙarfi. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa abin da Allah ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata abin da aka umarce su. Ma'anar qu anfusakum wa ahlikum nara, malaman tafsiri suka ce ai faqihuhum, ku ilmantar da su, wa addibuhum, ku yi musu ladabi, wad'uhum ila ta'atillah, ku kira ƴaƴayen nan naku zuwa ga bauta Allah, wamna'uhum an istihqaqil uquba, ku kuma hana su cancantar uquba, bi irshadihim, ta hanyar nusar da su, wa ta'alimihim, ta hanyar ilmantar da su. Sannan kuma aya tana nuni akan wajabcin umarni da kyakkyawa A cikin addinin Musulunci ga mafi kusa, mafi kusa, mafi kusa. Bayani ya zo a cikin hadisi daga annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa lallai kowanne mutum za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi ranar tashin alƙiyama. To da me za ka ba da amsa? Wanda ya lalata, wanda ya saryar, ko wanda ya sangartar, ko wanda ya sakaci da tarbiyya da ilmantar da 'ya'yansa, me zai ba wa Allah amsa da shi? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kullukum ra'in, dukkan ku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma dukkan ku za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya jero abubuwa da yawa, sannan ya ce war rajulu ra'in fi ahlihi, mutum mai kiwo ne a iyalan gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, kuma za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, ita ma mace mai kiwo ce a gidan mijinta, wa mas'ulatun an ra'iyatiha, kuma za a tambaye ta akan kiwon da aka bata. Kamar yadda za a tambayi namiji akan kiwon da aka bashi, za a tambaye shi akan matansa, za a tambaye shi akan ‘ya'yansa, to ita ma mace za a tambaye ta akan kiwon da Allah ya bata. A nan gurin ne mijin da yake fifita wata mata akan wata mata zai ba wa Ubangiji subhanahu wata'ala amsa. A nan ne bawa zai bayani dalla-dalla akan kiwon da Allah ya bashi. Sannan kuma a sakaci ko rashin kulawa wurin tarbiyyantar da 'ya'ya da ilmantar da su, musamman ilimi na addini, to zai iya jawo wa mutum ya samu mummunar makoma ranar tashin alƙiyama. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ma min abdin, babu wani bawa, yastar'ihi Allahu ra'iyatan, da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai bashi kiwo, sannan wannan bawan ya mutu, yauma ya mutu, ya mutu ranar da zai mutu, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana mai algus ga wannan kiwo da Allah ya bashi, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta masa aljanna. Wannan hadisi ya shafi masu kiwo, masu mulki da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su mulki, suka share, suka mantar da nauyin da Allah ya ɗora musu, suka jefa talakawa a cikin wahala, suka jefa talakawa a cikin yunwa, suka jefa talakawa a cikin kunci, suka sace kuɗin al'umma. Hakanan ya shafi magidancin da shi ma ya manta da iyalinsa, ya iya ilmantar da su ilimi na addini. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi ya hana su. Za ka yi mamaki, za a ce maka wani ɗan kasuwa ne, yana da hali, yana samu, amma kuma iyalansa suna kwana a cikin yunwa. Shi a rana ɗaya ya gwammaci ya ci abincin ₦5,000 shi kaɗai a cikinsa, a lokacin da matansa da iyalansa ba zai iya ba su kuɗin cefane ₦2,000 ba. Waɗannan gabaki ɗaya za su iya shiga cikin wannan hadisi, da wanda ya bar yaransa suna gararan ba a gari ba tare da ilmantarwa ba. ‘Yan uwa, daga cikin mafi amana, amana mafi girma da ya zama dole a sauke akan haƙƙin ‘ya'ya, akwai amana ta koyarwa, ƙoƙarin ilmantar da su ilimi na addini, ƙoƙarin ilmantar da su ilimi na boko, musamman a wannan lokaci da muke a ƙarshen shekara ta karatu. Da yawa daga cikin makarantu sun yi hutu. Idan an koma yanzu za a saka yara a sababbin makarantu. To akwai buƙatar tunatar da iyaye akan amanar da Allah ya ɗora musu ta sanya 'ya'yansu a makaranta da saukewa haƙƙin da Allah ya ɗora musu na ilmantar da su ilimin addini da kuma ilimi na boko, da kuma mayar da waɗanda suka bar zuwa makaranta su koma makaranta. Domin yanzu muna zamanin da duk wanda bai iya karatu da rubutu ba, to ya zamo ummiyi, ba lalle ba ne a dama da shi a cikin rayuwa. Bayan nan, ilimi garkuwa ne ga ɗan adam, garkuwa ne ga 'ya'ya daga kaucewa da lalacewa da shiga ruɗu. Idan kuka lura, an fi samun abubuwa na jarima, an fi samun abubuwa na ɓanna a irin unguwannin da ba a iya kaiwa yara makaranta.
Inda ake iya kaiwa yara makaranta, akan samu nauyi, akan samu sauƙin nauyin, sauƙin samun irin waɗannan matsaloli na ɓanna. Babu wata hanya, yan uwa masu albarka, hanyar samun ci gaba ga al'umma gabaki ɗaya sai ta hanyar sani da kuma ilmantarwa. Sannan kuma ilimin nan yana farawa ne daga ɗaya. In ka sauke naka, wancan ya sauke nasa, wancan shi ma ya sauke nasa, to sai al'umma gaba ɗaya ta samu ɗaukaka, ta samu gyaruwa. Ka kai ɗanka makaranta, shi ma wancan ya kai nasa. Muna cikin tsanani na rayuwa, amma a daure a tura yara zuwa makaranta. Kada rashin samu ya sa a dankwafar da yara, a kasa sauke da amana da Allah ya ɗora wa mutane ta tura 'ya'ya makaranta. Al'umma tana samun ɗaukaka ne ta hanyar ilimi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ɗaukaka masu imani a cikinku, wallazina utul ilma darajat, da kuma wanda aka ba wa ilimi darajoji. Haka wannan ayar tana nuna mutlaƙin ɗaukaka tana cikin waɗannan abubuwa guda biyu, imani da kuma daraja, imani da kuma ilimi. Abu na farko shine imani. Bayan ɗaukakar da ɗan adam zai samu da imani ga Allah, to ɗaukakar da take binta shine ilimi. Ilimin nan na addini ne ko kuma ilimi na duniya ne. Amma akwai abun lura a cikin wannan aya, an fara gabatarwa da imani sannan ilimi. Na haka duk lokacin da ka ɗauki ɗanka za ka kai shi makaranta ta ilimin zamani, to ya kamata ka duba menene makomar imaninsa. Don Ubangiji jera su yi, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma daraja. Musamman a garuruwa da ake zaune kafaɗa da kafaɗa da waɗanda ba musulmi ba, za ka ga mutum yana musulmi amma baya jin ƙyanƙyamin ya ɗauki ɗansa ya kai gurin da za a koya masa cewa Allah uku ne, a lokacin da yake akwai makarantun musulmi su ma na zamani waɗanda ba a koya irin wancan abin. Amma sai mutum ya ɗauki ɗansa sai ya kai makarantar Kirista da kwaɗayin cewa wai ai nan ne za a samu turanci. To me za ka yi da turanci shi kuma ya rasa imani? Me za ka yi da turanci ya rasa imani? Kai a matsayinka na musulmi ka ɗauki ‘yarka, musamman a matsayin mataki na sakandare, yarinya ta kai shekara 13 zuwa 15 zuwa 16, 17, 18, a matsayinka na musulmi ka ɗauki ‘yarka musulma ka je ka kai ta makarantar da za a hana ta saka hijabi. Wallahi akwai abun baƙin ciki a gurinmu malaman islamiyya. Yarinyar ka da take zuwa islamiyya da yamma za ta sa zumbulelen hijabi ta zo makaranta, wata ma ta saka niƙabi ta zo makaranta, wata ma ta yi sauka alƙur'ani, amma da safe in ka ganta sai ka tofar da yawo, da ɗan ɗangalallen siket a jikinta, kanta a buɗe, siket iyaka gwiwa, wai da sunan karatun boko. Kuma babanta musulmi ne, tare kuke yin sallah da shi a masallaci, yana ma cewa wai shi ma ahalin sunna ne. Amma da safe yarsa za ta sa, a lokacin da yake a unguwar, a garin akwai makarantar musulmi, amma zai kai ta inda ko hijabi ba za ta saka ba. Kuma a lokacin za ta je ta zauna, ga ƙugunta, ga ƙugun John, ga ƙugun Sunday, ga ƙugun Joshua, da sunan ilimin boko. Ya kuma ranar Juma'a ka sanya farin shadda ka zo masallaci, ya karya hula, kana sauraron huɗuba, yarka kuma tana can makaranta da Son da John da waye su ne abokanta, ba mamaki ma tana yin soyayya da su, kai baka sani ba. Na haka mu yi ƙoƙari mu kare. A lokacin da ba za ka taɓa ganin wani daga cikin su waɗancan ɓangaren ya ɗauki ɗansa ya kai shi makarantar musulmi ba, ba za su taɓa yi ba, ko da ba makarantar islamiyya ba ce ba, balle makarantar da aka saka wa sunan musulunci. Ko na mutumi na da yake da wata malama tana aiki a makarantarsa ta boko, a lokacin da aka canza wa makarantar, malamar ba musulma ba ce, makarantar boko ce, a lokacin da aka canza wa makarantar suna aka saka Islamic a cikin sunan makarantar, kawai sai ta aje aiki. Kawai ba za ta yi aiki a makarantar ba saboda an sa sunan Islamic a makarantar, duk da makarantar boko ce. Amma kai za ka ɗauki ɗanka ka je ka danƙa shi a gurin da za a koya masa Allah uku ne. To wannan amana ce. Ilimin boko, turanci ba shi ba ne rayuwa. Nawa ne ko a kasuwan nan, kasuwan nan sun yi digiri, masters, PhD, wani ma a waje karatu, muna nan muna ta yawon cakwaɗo da shi, muna nan muna ta fafata kasuwa da shi. To boko ba shi ba ne ƙarshe.
Ka yi ƙoƙari ko 'ya'yanka za su yi karatun boko, to ka yi ƙoƙari ka kai su gurin da ba za a hana su karatun addini ba. Ka yi ƙoƙari ka kai su inda za su yi karatun addini da karatun boko. Idan ba za ka iya ba, sai ka kai 'ya'yanka makarantar da ba ta musulmi ba, to ka yi ƙoƙari ka kai 'yarka makarantar da alal aƙalla ba za a hana ta sa hijabi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya wuce mana gaba. Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya ce, innal ilma yantafi'u bihi sahibuhu fi dunya wal akhirah. Lallai ilimi mai shi yana amfana da shi a duniya da lahira. Wa turfa'u fihi darajatuhu inda Allah wa inda nas, kuma ana ɗaga muƙaminsa da ilimi a gurin Allah da gurin mutane. Imam Ali ibn Abi Talib ya ce, li kulli shay'in qima, komai yana da ƙima. Wa qimatul mar'i ma yuhsinuhu, ƙimar mutum shine abin da ya sani na ilimi. Wasu daga cikin malamai suka ce, wanda ke neman ɗaukakar duniya to ya riƙe ilimi. In kana so ɗanka ya zama babba a duniya, to sashi a layin ilimi. Sannan in kana so ɗanka ya samu ɗaukaka a lahira, sashi a layin ilimi. Idan kuma kana nema masa ɗaukaka duniya da lahira gaba ɗaya, shi ma ɗora shi a layi na ilimi. Na haka iyaye suna da dauri mai girma da za su bayar gurin makomar 'ya'yansu. Sannan suna iya zamowa dalilin gyaruwarsu, kuma suna iya zamowa dalilin lalacewarsu. Kamar yadda Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa, nawa ne daga cikin mutane suka lalata rayuwar 'ya'yansu, ba su matsa musu ba, suka taimaka musu gurin bin sha'awarsu. Wani shi a ɗabi'arsa baya matsa wa ɗansa. Na haka in ya ga dama ya je makaranta, in ya ga dama ya zauna a gida. Naka sau da yawa za ku ga ɗan gata a ƙarshen rayuwarsa gatan sai ya zame masa ba gata ba. Sau da yawa a juyin juya hali da ake samu, wanda ya rasa gata sai ya zama a ƙarshen rayuwa shine ɗan gata. Wanda ya samu gata a farkon rayuwa kuma sai ya zamo a ƙarshen rayuwa ya zama ba ɗan gata ba, kuma haka ludayin yake juyawa. Da haka wannan da ya zama ba ɗan gata ba ƙarshen rayuwa, sai ɗansa ya zama ɗan gata a ƙarshen rayuwa. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da abin da Allah ya ba mu da shi na wadata, mu dage mu jajirce gurin tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Mafi mahimmancin abin da ke taimakawa gurin tarbiyyar 'ya'ya shine addu'a ta gari a gare su, bin su da kyakkyawa addu'a. Idan muka koma cikin Alƙur'ani, za mu ga yadda Khalil Ibrahim alaihi salam, wanda kusan annabawa da yawa sun fito daga tsatsansa ne, Alƙur'ani ya ba mu labarin yadda yake yawaita yin addu'ar shiriya ga zurriyarsa. Sai Allah ya sanya albarka a cikin zurriyarsa, aka samu annabawa, aka samu malamai. Daga cikin addu'o'insa, rabbi ja'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ya Ubangiji, ka sanya wannan garin na Makka ya zama abuntacce, ka nisanta ni da ƴaƴana mu bautata wa gumaka. Daga cikin addu'arsa, rabbi ja'alni muqimas sala, ya Ubangiji ka sanya ni mai tsaye da sallah, wa min zurriyati, daga ƴaƴana, rabbana wa taqabbal du'a. Daga cikin addu'arsa, rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina. Ya Ubangiji ka sanya mu mu zama musulmi mu da zurriyan mu. Rabbana ja'alna muslimaini wa min rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Daga zurriyan mu kuma a samu al'umma mai sallamawa, mai imani a gare ka. Daga cikin addu'a da Allah ya ba mu labari ta ibadur Rahman, suna cewa wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ya Ubangiji, ka ba mu daga cikin matayenmu da 'ya'yanmu da kuma qurrata a'yun, wanda zai mana farin ciki. Waja'alna lil muttaqina imama, ka sanya mu kuma mu zamo jagorori, limamai ga masu tsoron Allah. Na haka waɗannan addu'o'i da muka faɗa, ko su ka riƙe, ka dage, ka jajirce, ka ci gaba da tarbiyya da roƙon Allah, Allah ya wuce maka gaba, ana sa rai insha Allahu ta'ala Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai karɓa maka ya wuce maka gaba gurin tarbiyyar 'ya'yanka. ‘Yan uwa masu albarka, addu'ar uba ga ɗa karɓaɓɓiya ce. Kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, Salasu da'awatun mustajabat la shakka fihinna, addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne. Da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta, wa da'awatul walid ala waladihi, addu'ar da akan ɗansa, wa da'awatul musafir, da kuma addu'ar matafiyi. Dan haka ne ma saboda addu'ar uba tana karɓuwa ko addu'ar uwa tana karɓuwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya hana yin mummuna addu'a ga 'ya'ya. Yace la tad'u ala anfusikum, kada ku yi kanku mummuna addu'a, wala tad'u ala auladikum, kada ku yi wa 'ya'yanku me mummuna addu'a, wala tad'u ala amwalikum, kada ku yi wa dukiyarku me mummuna addu'a. In gida ne, wannan shegen gidan ko wannan shegiyar motar, a daina. Manzo Allah ya ce la tuwafiqu min Allah sa'atan, kada ku dace da wani lokacin da ba a roƙon Allah a cikin wannan lokacin sai ya amsa, fa yastajibu lakum, sai ya amsa muku. Na haka mu bi ƴaƴayenmu da addu'a mai kyau, sai Ubangiji subhanahu wataala ya shirya mana da su. Mu kuma dage, mu jajirce, mu zama masu kishi wurin tarbiyyar ƴaƴayenmu, mu zama masu kishi wurin inda za mu kai su karatun boko, mu zama masu kishi gurin tura su makarantun islamiyya, mu zama masu kishi gurin ilmantar da su addini. Ubangiji subhanahu wataala ya wuce mana gaba, kuma mu ci gaba da yi musu addu'a mai kyau, mu guji mummunan addu'a. Duk da ya ɓaci, duk da rai ya ɓaci, to kada a yi wa ɗa mummunan addu'a, a yi masa kyakkyawa. Ubangiji subhanahu wataala zai wuce gaba, zai kuma shiryar da shi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Ubangiji, muna tawassuli da sunanka tsarkaka. Ya Ubangiji, ka sa mana albarka a rayuwarmu gabaki ɗaya. Ya Ubangiji, ka sa mana albarka a cikin wannan kasuwa tamu. Ya Ubangiji, kaɗe mana dukkan wani sharri da yake tunkarar mu a wannan kasuwa. Wannan sabuwar gwamnati da wannan sabon minista da Allah ya ɗoro mana shi, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sada mu da dukkan alkhairin da ya zo da shi. Ubangiji ya raba mu da dukkan sharrin da ya zo da shi. Ya Ubangiji, dukkan wani alkhairi da ka sani, ya Ubangiji, ka saukan mana da shi a wannan bigire. Ya Ubangiji, dukkan wani sharri da ka sani, ya Ubangiji, ka kawan mana da shi a wannan lokaci, a wannan bigire mai albarka, a wannan kasuwa mai albarka. Masu jari a cikin mu, Allah ya tsare musu. Marasa jari a cikin mu, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.